Bismillahir Rahmanir Rahim. Marocin kan dutse kashi na 24. Tana gaba ina biye da ta a bayan ta riƙe da handbag ɗinta. Muna fitowa harabar gidan ne muka kicibis da mai gidan, wanda da alama dawon shi kenan daga wurin aiki a lokacin. Yana ganta ya dan ja ya tsaya tare da jingina jikin shi a jikin motar da ya fito daga ciki. Jikin shi na sanye da wani yadin maza mai laushi da ɗaukan ido fari kal. Zaka iya gano yar farar singlet da ke cikin rigar jikin nasa. Da sauri na ba su guri zuwa gurin motar da nake tunani ita ce motar da muka taɓa fita da ita. Volvo ce ya fito daga ciki, ban san yaya aka yi ba. Ina can tsaye dan nesa kaɗan da su. Na ƙura ƙasa ido ina faman tunanin yadda in mota ta shigo ƙauyen mu za mu dinga binta har zuwa ƙofar gidan da mai shi zai tsaya. Sai muryarta ne ya katse, na ɗago da sauri na kallon inda suke tsaye gaba ɗayan su da ita sun tsira mana ido inda nake tsaye ina tunani. Ta ce zo a wannan za mu tafi. Zai fi muna sauƙin tafiya ai. Da sauri na ɗago na nufo inda suke tsaye ina ƙoƙarin janyewa. Ina ƙoƙarin janyewa ya bata guri ta shiga motar ne nake cewa cikin ƴan murya, ina wuni? Kamar bai ji ni ba dan bai amsa min ba, sai ƙoƙari yake ya ga matar shi ta zauna da kyau a cikin mota. Yana faɗin, don Allah ki ja sannu, ban son gudu ko sauri. Tace ina na ga lafiyan gudu ma yanzu heartbeat. Tace zagayo ki zauna mu tafi. Da sauri na ƙara na shiga gaban motar, ta buɗe mini ɗayan gefen na shiga. Ina jin tana mashi hon a inda yake tsaye, hannayen shi haɗe cikin ɗan uwan hannun, yana kalla yadda take jan mota. Daga yadda nake na ɗan saci kallon su, na ga yadda suke nuna juna tsantsan kulawa zalla a tsakanin su. Wani ƙamshi da sanyi ne suka ziyarci hanci na da jikina lokaci guda, wanda ban san lokacin da na saki sanyin ajiyar zuciya ba dan yanayin da na ji ba. Ta ce yaya dai Rama, na ga tun ɗazun sai faman tunani kike, me yake faruwa ne wai? Idanu na lumshe tare da sakin ɗan murmushi nake cewa anti, sauyin rayuwa ne kawai nake tunani da ina ƙauye, yaushe zan taɓa wannan sabon rayuwar da nake ciki. Murmushi ta tare da yi wa wata mota da na ji ta yi mata hon, ita ma ta mayar musu da hon ɗin tana cewa ya ɗauka ko mai gidan ne da kansa a ciki. Yanzu ki har kin ganki a wani rayuwa ke na Rama? Na ji ta tambaye ni. Ta saki waccan maganar da take na mota da ta wuce ta gaban mu. Na ce anti, idan da na yi auren gidan Jatau, ai da ko jaki sai na yi shekara ban gani ba, don fita ake ba fita ake ba a gidan shi. Dariya anti ta sa ta ce kai, ai da jin sunan shi ka san mutumin dauri ne, ba na yanzu ba wai Jatau. Wani gida da ta tsaya tana hon aka buɗe mata gidan danna kan motar zuwa cikin gidan. Kishiyar ta Zulfa ce tsaye da wuta suka kura mana ido har muka kawo inda suke, ba su daina kallon mu ba, suna son ganin ko mai gidan ne a mota. Can ta fito daga ciki sai na ga sun kawar da kansu ga kallon su, ba su daɗe ba na ga Zulfa ta juya tana ƙoƙarin shiga motar ta. Ina kawowa wacce suke tare tsaye ba ta da niyyar mana magana, na ji anti na cewa Samira ya yau? Ah, uwar gida, yau kece da kanki a motar oga? Wani kaya sai amala kenan. Murmushi anti ta mata muka sa kai zuwa cikin gidan. Gidan ya kaure da hayaniya, zaka fahimci akwai mutane a gidan. Wani ɗaki muka nufa inda nake zata nan ne ɗakin matar gidan da muka zo gayarwa ɗin. Da sallama muka sa kai a ɗakin yayin da matan da ke ɗakin suka ƙura mana idonsu. Matar suna da matuƙar kama da mijin anti sosai, da gani ba sai an faɗa ba ma dan jini yana aiki sosai. Tun ba su gaisa ba take cewa a'a, matar mulki an samu fitowa kenan dai. Ai na ɗauka mulkin ba zai bar ki zuwa ganin bebi ba ai. Tace ai kin san ko dan na zo na ga ɗana zan zo ai na duba ko? Tace na sani ai ba dan ni kika zo gidan nan ba, dan yaushe rabon da ki zo gidan nan Sa'ade. Zuma ta gefen gadon da ƙyat ta zauna tare da mai da numfashinta. Nan ta fara gaisa da matan da ke cikin ɗakin. Ina tsaye daga gefe ƙofa ina ƙare ma matar birnin kallo. Can ta hango ni tsaye take cewa Rama zo nan mana ki zauna. Sai lokacin na ƙarasa kusa da mai jegon, na ƙarasa kusa da ita mai jegon ke cewa zo nan ki zauna ga guri kin ji ko, dan ke kawai zan tara. Anti ta ce ai duk ɗaya ne idan kin tari ƙanwata kamar kin tare ne. Aka yi dariya suna ƙoƙarin miƙa mata baby da ke naɗe a cikin towel faritas da shi. Bata jima da riƙe shi ba ta miƙo min shi. Ga da son yara nan na karɓe shi na rungume ina ƙarewa yaron kallo cikin sha'awa. Sai fira suke kwasa tsakaninsu ina jin suna mata ba'a wai ashe ta tsufa ne haka. Mai jegon na ce masu ai kun santa da wayo, ta ƙi bari makanin ta samu sai ita ce mai ɗaukewa. An ta ce wannan kuma a tambaye ku don ku ne masu sawa ai ba ni ba, in ma rowa ne ku kai musu rowa abin. A kwashe dariya mai jegon ke cewa yanzu ko kishiyar ki ta bannan har da gulman ki sai da muka yi ai. An ta dariya ta ce shine aikin ku ai dangin miji, yanzu na zo shine ni ma za ku yi nata da ni ko? Kai ai Zulfa yar uwata ce. Ta ce ni kuma yar uwar mijinki ba. Kin gama? Falo ni zan koma na samu Nura mai zumuncin mu. Sai lokacin na fahimci mijin mai haihuwa dan uwan anti ne kenan, ita kuma matar yar uwar mijinta ce. Mai jegon take cewa ai da ma kuna zumuncin ne sai na damu da ke duk abu.
Da ma kuna zumunci ne da sai na damu da ke, duk abu ɗaya ne babu zumuncin. Wa ya faɗa miki lokacin da muke zumuncin mu a waya? Wa ya faɗa miki? Faɗa miki zai yi ne? Sa'ade, baki da dama fa. Yanzu sabon gidan da kowa ke murnar shiga shine kika karɓe musu fat ɗin da yafi kyau. Kai ni Sa'ade na shiga uku, wata sabuwa kuma kenan yanzu. Wai me bambancin wannan fat ɗin da na su Aisha ne wai? Su shi suke so, an ta ce, ni kuma shi mijina ya zaɓa min da zauna a ciki, sai yaya kenan? Sai lokacin wata daga cikin mata ukun da muka samu ta yi magana ta ce, ka ji gaskiya, haka nake son namiji da ya san kanshi, a samu a tare a mutu a tare. An ta ce, kin san su matan yanzu, su same ka da mijin gaske sun fi ka iyawa ne. In ba shi ba gidan dai ai da gidana ne ko? Mai jagon ta ce, bar su kawai, in dai bar su ne ƙaramin aikin shi ne mayar da su tsohon gidan idan sun matsa da yawan magana. Ai na faɗa masu gaskiya don kowansu sai cika take tana batsewa. Jiban fa don Allah, ji matar da ke zaune ta ce, wai da me suke nufi, wai da me suke nufi don kina ta farko su amare sai fifita suke nan akan ki ko me? Ai ni yaya min daidai wallahi, don bai ɗaukar raini ga kanshi, bai ɗaukar raini ga kanshi da kuma matar shi. Don haka wayannan da kike gani da kuma mu ƴan uwan shi sai mun yi da gaske muke shiga gidan shi. Yanzu dai kuka faɗa ai da bakin ku ɗaya, in ji Anti Sa'ade tana dariya. Mai jego ta ce, ni Hajiya na rasa me yasa take son saka kanta a cikin irin wannan magana. Ranar da je gida baba ya kira ta, ina jin suna kiss ɗin da shi akan magana. Anti ce ta kawar da zancen da cewa, yawa Fatima, dama ina son ganin ki wallahi, don wannan ƙanwata nake son ta yi joining ɗin school ɗinku. Matar da ta kira da Fatima ta saurin kallon ta ce, har ta gama secondary ne wannan ɗin? Ta gama almost 2 years kenan ma yanzu haka. Masha Allah, in ji mata ta ce. Amma kuma karama da ita haka? Ta ce yanzu zan mata ƙoƙari ta samu matric ta jona sai ta yi JAMB idan lokaci ya yi magani. Nan dai suka yi ta magana yadda za a yi kan karatu na, ina sauraron su duk da daɗi ya gama cika cikin raina. Ta cewa matar za ta turo da komai nawa a kawo mata insha Allah. Mu jima ba muka yi masu sallama, an ta ciro kuɗi mai yawa ta ɗora saman gefen showal ɗin baby wanda baby ke ciki, ta ce a saya mai pant da shi. Muna tafi babu wanda ya magana, sai zuwa can take cewa, zan tura ki da Hamza gobe a browsing ɗin takardunki mu gani sai a amfani da shi ko. Wani shago ta tsayar da mota muka shiga, abubuwan amfanin da babu a gida ta saya masu yawa. Ina kallon yadda ake komai har aka biya muka dawo gida. A falo muka zube, mun sami yara sun dawo daga school lokacin nan muka shirye da su dan sun yo kaina muna hira. Na cire musu uniform ɗinsu, na saka musu kayan gida, na ba su abincin su. Shi nasu na san halin shi, don haka na koma kusa da shi ina inda yake na zauna yana ci muna ɗan hira har na samu ya ɗan ci abincin nasa. Duk abin da muke an tana kallon mu a fakaice, tana yaba da irin hikimar da nake wa yaran wanda ko ita uwarsu ba ta lokacin masa haka ɗin da nake masu. Suna gama muka fara shirman karatun mu, ina biye musu kafin lesson teacher ɗin su ya zo. Sai ga Hanifa yar gurin Zulfa ta shigo inda muke, ko uniform bata cire mata ba lokacin ta zauna tare da mu ana ta wasa da karatu lokaci ɗaya. Bata fi minti 10 da shigowa ba sai ga wata mata, ba dai tsohuwa bace bace, ta shigo da sallama. Tana ganin hankalinta yayi kan Hanifa da ke wasa da Amira, take cewa, Hajiya, barka da huta. An ta karɓa mata ce, Hanifa, wai ki zo in ji mamanki. Sai yarinyar ta ce ba za ta je ba. Nan mata ta shiga lallashin yarinyar nan, amma fir ta ki bin matan nan. Na ce ki tafi ki barta mana tunda ta ce ba ta zuwa. Matar ta maraice ta ce, idan na tafi ba da ita ba faɗa Hajiya za ta yi min. Da ƙyar lallashi yarinyar na ce mata yanzu za mu haɗu a gurin lesson da ita, ta tafi kawai, amma yarinyar ta ƙi binta. Matar ta juya ta fita, sai lokacin anti da ke shingiɗe tana kallon mu ta magana ta ce, ai yanzu dawowa za ta idan ba za su bar ta a nan ba. Suna ganin idan sun bar ta cutar mata za a yi ne, don haka lallashi ta tafi don Allah, lallashi ta tafi don Allah. Kafin anti ta yi kai ga magana sai ga matar ta da fara nan, fuskar ta ba daɗin gani, da gani an mata faɗa ne sosai. Tana zuwa ta sunkuci yarinyar nan aka faɗin, tana ihu tana kuka, ta fita da ita daga falon namu. Anti ta ce, me na faɗa miki? Ai ba su barin yarinyar nan ta zauna a nan. Zuwan ki ne ma take shigowa inda muke idan zaman da kika da ita ta dan saba da nan ɗin. Bai fi minti 3 ba Nasir na saman kaina wai yana man fakin, ina zaune na mimmiƙe kafa na zaune saman tiles. Mai gidan da ya shigo riƙe da hannun yarinyar da ke kuka, suna shigowa ta saki hannunta da riƙon uban ta yau kaina tana dariya da cewa ita ma za ta yi min kitso ne. Anti na ganin su take cewa, ka da ita ne kuma? Yace a hannun wannan baƙuwar matar na ganta tana kuka, wai an ce ta ɗauko ta da ƙarfi ta mai da ita fat ɗinsu. Ni kam ina ganin ya shigo ina ƙoƙarin tashi na bar falon, kamar haɗin baki yaran duk suka haye min jiki. Wai kitso za su yi min, dukkanin sai kokowa suke, kowa na son ya riƙe min kaina. Kallon mu iyayen ke yi, anti ce, kaga shirme da take so don rama na biye musu yadda suke so da ita ne. Yace ai yaro haka yake so, dama shi koyaushe yana inda yake ganin fuska ne, amma kuma su ba sa ganewa don kishin tsiya.
Muryar Zulfa ne a falon a fusace take cewa, "Oya Hanifa, come to mommy. What are you doing here?" Yarinyar ta ɓata rai tare da maƙewa a jikina tana cewa, "Mommy, ki bar ni gurin aunty please." Zulfa, "Get out kafin raina ɓaci, idan ba haka ba ranki zai ɓaci. Ga hukuncin da zan yanke a kanki." Wani kallo ta mashi, sai dai yadda ta ga fuskan shi yasa ta kasa faɗin abin da take da niyyar faɗi din a lokacin. Ta juya har ta kai ƙofa take cewa, "Wannan ya rashin adalci ne, ya za a yi wa mutum dole kan ɗan shi? Kowa yana da nasa, ya riƙe abin sa mana. Idan kai an mai da kai mijinta ce, ai ba za ka mayar da mu ma sai yanda kai da mu ba da ɗiyan mu ba a gidan ba." Kafin ta ci gaba da magana ya ƙara faɗi a hasale. Ba ita da aka yi ba, har mu da ke falon sai da muka kaɗu, don idon shi ya kaɗa yayi ja. Ya ce, "Get out I said." Da sauri tsabar ta bar fat ɗin, ranta a ɓaci shi ma bayan ta ba tare da yin magana ba. Gaba ɗayan mu hankalin mu ya koma kansu, kaina na sadda ƙasa don sun bani tsoro ga baki ɗayan su. Mama ta ce, "Ikon Allah, zamanin na ina zai je da mu ne? Waya kam ni na taɓa ganin irin haka, gida ɗaya a ce yaro ba zai yi yadda yake so ba." An ta murmushi ta ce, "Gani suke yadda zukatansu yake a kaina, haka ne ni ma zan aikata wa nasu ɗiyan. Ni ko yaro ko ba ɗan mijina ba ne ba ina son shi, balle ɗan da mijina ya haifa, ƴan uwan haihuwan ɗiyana. Allah dai ya ƙara haushe ki kansu kawai za a ce, don sun yi nisa, sai dai addu'a, aiki shi ba hauka ba ne ba." Murmushi anti ta mayar da hankalinta inda muke zaune muna sha'anin mu, hankalin mu a kwance, ba abin da ya dame mu. Sha'awar mu ne kama ta yadda ta ga na kwantar da hankalina kamar ba abin da ya taɓa faruwa da ni a baya. Gashi yanzu na kwantar da hankalina a gurin ta, na gyagije kamar babu wani damuwa a tare da ni. Lesson teacher ne ya zo, muka fita zuwa lesson gabaki ɗayan mu. Nan muka haɗe da yar gidan Hindatu, ita ma a kusa da ni ta zo ta zauna tana ta zuba min surutu. Uban daga inda yake mu ba mu ganin shi na kalle da yaran ke ta shige min a jikina. Mamaki yake yadda yaran suka yi saurin saba da ni haka sosai. Har nasu da ke da tsauri a cikin su amma yana yarda da ni haka. Yana matuƙar tausayawa Anti Sa'adi, amma yanzu ya fahimci samun wannan yarinya a kusa da ita ya sa ta ɗan samu sakewa sosai. Duk yawan tashi da jikinta yake yanzu ta daina yin hakan sosai. Gashi mahaifiyar shi ta matsa kan sai ya sa Sa'ada ta sallami wannan yarinya dan ya ƙi yadda da hakan ne yasa sauran matan nashi ɗauko wasu su zauna da su, abin da baya so a gidan shi. Amma babu yadda iya dan samun lafiyar matar tashi, yadda da hakan ba dan ya so ba. Yanzu gashi a dalilin haka yaran shi na zama guri ɗaya su yi wasan su da dariya, wanda hakan zai kawo musu shakuwa a tsakanin su. Wannan kenan. Zuwa take a ɗan ɗakin ta da aka gyara mata, a ɗakin tsoho ne, bai da faɗi sosai, rufin shi duk ya tsofe sosai. Tana gefe ɗaya takura cikin damuwa, abin da tsohon nan ya mata a daren jiya tana ganin shi kamar bai da ƙarfi, amma ya fi da ƙarfi sosai. Yadda ya makure ta ya nuna mata ƙarfin maza, duk ihu da shiru-shirun take yi sai da ya kai gare ta. Ga gari ya waye, sai wani ɗan guntun kunu mai sanyi aka mata, duk kasari a cikinsu babu ko daɗin ganin shi ma. Ga yunwa yanzu yana damunta, ga wannan abin da take tunani da ya tsaya mata a rai, idanuwanta na kallon ƙofar ɗakin. A inda take a zaune ta ga an bankaɗo ƙofar ɗakin da ƙarfi. Wata dattijuwa ta gani a tsaye akan tana mata kallon banza, ta ce da ita, "Ke me yake nufi da ba za ki fito ki yi ko shara ba, ko kin samu wurin miƙe ƙafa ne? Sai dai yake cika mutane da ihu irin na jiya kamar kanki aka fara aure. Ban ma san ihu da yake wa mutane ba, kamar sabon abu a gare ki bayan kin gama bayan kwararo kanki a garka. An dai ji kunya wallahi, wai budurwa a haka. Babu abin kai gida a nan, duk bakin tallan da kuka yi wa uwarku ta kasa sai miki ko yar katifa ne domin ki zo da shi." Ta ƙara wa ɗakin kallo tana cewa, "Ni ban ma ga wani abin kishi a nan ba, dan ke da yar sadaka mai gindin banza duk ɗaya kuke a gidan nan. Kai ko ma sadaka aka bashi ke ai yafi nan kishi da wannan abin kunyan haka. Ai dai da kwaɗe da wulakanci, maza ki fito ga sharan gida nan, idan kin gama ki wanke kwanukan da aka bata jiya." Daga inda Loisa take zaune ta watsu mata kallo ta ce, "Ni ba zama na zo yi ba tsohon mijin da tsohon mijin kuma balle ki ce min kin sami yar aiki, don haka ki nemi mai miki aiki, ki nemi mai miki wannan aikin naki." Har ta ga ƙofa ta dawo baya ta ce, "To wawa mara kunya, dama na san da halinki ba yau ba, to ki sani kin samu tsohuwar zamani da za mu daidai da ke a gidan nan." Laisa ta ce, "Ai bana tsoron mai daidai din, ko kashe ni za ku ke da mijin naku sai dai ku kashe ni, amma ba zan taɓa ko kara ba a cikin gidan nan. Mu zuba da ke ai jiki magayi wallahi, ni da ke a gidan nan." Kafin su ci gaba suka ji muryar su Ruqayya, ga mai gidan a bayan su tafe cikin hasala shi ma. Tana ganin yan uwanta ta miƙe tsaye, Ruqayya ta ce, "Maza taso mu tafi gida. Yau wannan bakin auren ya mutu kenan." Kofar Jatau ya tsaya ya ce sai ga inda za su fita da ita a cikin gidan shi, don babu shege da zai fitar masa da matar shi. Kuɗin shi yasa ya auro ta, don haka ba su isa fitar da ita a gidan nan ba. Dan suka shiga zagi, su zaga shi ma ya zaga. Ruqayya na ganin zai bata musu lokaci ta bangaje shi, suka kwasa a guje, yan gidan suka biyo suna a tare a tare, suka samu suka fice daga gidan haka. Da ƙyar Jatau ya miƙe sai sannu yara da mata ake mashi, don har ya gurje a gwiwan shi na hannu.
Gidan mai gari ya nufa a Hasale na zuwa ya labarta masa duk abin da yake faruwa a gidan shi. Nan aka saka salati, mai gari ya tura aje a zo da baba da mama. Lokacin yaran na mayar mata da yadda suka yi da Jatau a.